Shanu suna ɗauke da cututtuka kamar irin su tarin fuka ɗin nan da mutane yawanci suke kamuwa da shi, duk yawanci daga shanu ake ɗauka. Wataƙila daga madara na wannan saniyar ko kuma daga wani ɓangare na namanta da yake ɗauke da wannan ƙwayar ciwo. In dai dabban nan tana ɗauke da wannan ciwon, so aka yanka naman, in kuma naman shi ma akwai inda ƙwayar ciwon take zuwa take maƙalewa, so in ɗan adam ya ci, so shi ma fa akwai yiwuwar zai kamu da wannan ciwo. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Dr. Abdullahi Abubakar Gaya, likitan dabbobi a asibitin dabbobi na nan jihar Kano da ke ƙaramar hukumar Gwale, wato wanda aka fi sani da Gwale Veterinary. Yanzu za mu ɗan tattauna akan muhimmancin lafiyar dabbobi a tsakanin al'umma. Me yasa muka ce muhimmancin lafiyar dabbobi a tsakanin al'umma? Tabbas dabbobi abubuwa ne da muke rayuwa da su na yau da kullum, wanda za ka ga idan kai ba ma ka mu'amala da ita kai tsaye ko ba ka kiwon dabba kai tsaye, wataƙila maƙocinka yana yi ko abokinka yana yi ko wani ɗan uwanka yana yi. Ka ɗauki ma duk gaba ɗaya ba sa yi, zai kasance ƙila kana cin nama ko kana cin kaza ko kana cin ƙwai ko kana cin kifi ko kana shan madara, duka waɗannan daga dabbobi ake samun su. So duba da irin wannan shi yasa muka ga muhimmancin ɗan tunatar da al'umma cewa ya kamata ya kasance dabbobin nan da ake mu'amala da su a gida ya kasance suna da ƙoshin lafiya, saboda me? Gujewa faɗawa irin yanayin da zai kasance a ce mutane sun ɗauki cututtuka daga wannan dabbobi. Saboda abin da mutane da yawa wasu ba su sani ba shine waɗannan dabbobin da muke mu'amala da su daga na gida har zuwa na waje, na daji kenan, mutane sukan iya ɗaukan ciwo daga jikinsu. Cututtuka kala-kala ana iya kamuwa da su daga jikin dabbobi, bi ma'ana akwai cutar da mutum zai iya ɗauka ta sanadiyyar mu'amala da wannan dabbar a gida ɗaya, ko kuma taɓa wannan dabbar, ko kuma amfani da wani sassa na jikin wannan dabbar don ci ko wani aiki na ko wani amfani na daban. Kamar yadda na faɗa a farko, ana cin nama, ana cin kaza, kifi, madara, ƙwai da dai sauransu, wanda zai kasance zai wahala ka ga mutum idan baya cin wannan to yana cin wannan, in baya amfani da wannan to yana amfani da wannan. So waɗannan dabbobi namu ya kamata a ce suna da cikakkiyar lafiya, saboda kar a faɗa tarkon kamuwa da cututtukan nan masu wahalar sha'ani wanda mutum zai ɗauka daga jikin dabba. Idan muka duba da dabbobin da aka fi mu'amala da su a gida, kamar irin tinkiya, rago, akuya, shanu da sauransu, irin dabbobin da ake yankawa a ci da kaji, dukkaninsu waɗannan dabbobin da na lissafa kowannensu akwai cututtukan da mutum zai iya kamuwa da su. Kafin mu zo irin dabbobin da ake amfani da su wajen wataƙila gadi ko kuma kawai saboda soyayya, waɗanda ake kira pet. Akwai dabbobin da ake cewa pet animals irin kare da mage da sauransu, wanda a wurin nan da muke aiki mun ga har maciji ma akwai wanda suke kiwon maciji saboda soyayya. So dukkaninsu akwai cututtukan da mutum zai iya kamuwa da su. Idan na ɗauki saniya misali, shanu suna ɗauke da cututtuka kamar irin su tarin fuka ɗin nan da mutane yawanci suke kamuwa da shi, duk yawanci daga shanu ake ɗauka. Wataƙila daga madara na wannan saniyar ko kuma daga wani ɓangare na namanta da yake ɗauke da wannan ƙwayar ciwo. In dai dabban nan tana ɗauke da wannan ciwon, so aka yanka naman, in kuma naman shi ma akwai inda ƙwayar ciwon take zuwa take maƙalewa, so in ɗan adam ya ci, so shi ma fa akwai yiwuwar zai kamu da wannan ciwo. Ko ya sha madara, nono kenan, daga jikin irin wannan shanun da suke ɗauke da irin wannan ciwo, so kaga shi ma ɗan adam zai kamu da wannan ciwo, tarin fuka na farko kenan. Na biyu akwai cututtuka irin su misali brucellosis, duk da wannan an fi samun su, an fi ɗaukan su a ƙananun dabbobi irin su tinkiya da akuya, amma su ma shanun suna iya ba wa mutane. So su ma wannan shanu suna iya raba mutane wannan brucellosis, ana kiran ciwon da Fulani suna kiransa bakale. Shi kuma wannan ƙwayar ciwo ce da take iya hana haihuwa, mutum ya kasa haihuwa ko mace ta kasa haihuwa. So shi ma ana ɗaukansa daga dabbobi. So kaga in ya kasance dabbarka tana da ƙoshin lafiya, saniyarka tana da ƙoshin lafiya, kaga duk barazanar samun irin wannan cututtuka duk ba su taso ba. So shi yasa muke faɗa wa mutane ya kamata su rinƙa kula da ingancin lafiyar dabbobinsu.
Sannan wannan cututtuka musamman guda biyu nan da na ambata, ana iya samun su na farko ta mu'amala da dabbar da in aka yanka ta take ɗauke da wannan ciwo. Idan ya kasance kana da ɗan rauni a hannu ko irin abin farcen nan na ka cire shi ya ɗan yi maka, ka zo yankawa, irin kamar masu fawa, ko kuma ka siya wa uwar gida a gida ta zo tana gyaggyarawa, in dai dabba tana ɗauke da wannan ciwon, so akwai haɗarin za ta iya kamuwa ko kuma mutum zai iya kamuwa da wannan ta wannan ƙofar, da wannan ita kanta brucellosis ɗin da ita kanta tarin fuka wato tuberculosis ɗin. Sannan ci, in aka ci dabbar naman da dabbar take ɗauke da wannan ciwo ba tare da an sarrafa shi sarrafawa ta musamman ba, ya je wani matakin zafi na musamman, so wannan shi ma akwai yiwuwar kamuwa da wannan ciwo. Amma sai ka ga mutum zai ce to ai za a tafasa sosai, so ai ko za a dafa sosai. To ai kafin ka zo wajen dafawar already mutum ya riga ya ɗauka, wajen processing ɗin, wajen gyarawa da yanka da sauransu. So kun ga mai maganin bari kar a fara tun wuri, sai mutum ya ƙaurace wa irin wannan abubuwa. Ta yaya? Ta kula da lafiyar dabbarka. Sannan idan muka je ƙasa, ƙananun dabbobi irin su akuya da tinkiya da sauransu, su ma akwai cututtukan da suke iya ba wa mutane, musamman ita kanta wannan ciwo da muka yi magana, brucellosis. Su ma nan za ka ga dabbarka tana yawan ɓari ko ta yi ɓari, ka ga mutanenmu musamman a ƙaramar ƙauyuka haka, karkara, sai ka ga an sa hannu haka babu safar hannu an jawo ɗan nan ko an jawo abun nan da ta yi ɓarinsa. Wataƙila wannan ciwon ne ya sa ɓari, don ɗaya daga cikin alamomin da ake gane ciwon shine yawan ɓari na dabba. So an ka je ka sa hannu ka ciro, so wannan ƙwayar ciwon za ta iya shiga cikin jikin mutum, kaga shi ma ya kamu, kaga ana ta fama ana cewa wane ba kaza kaza da sauransu. So kaga duk wannan abu ne, duk da za ka iya ganin cewa wani ma'aikacin lafiyar dabbobin irin hakan wataƙila zai iya sa hannu ya ciro ɗin, to amma kar ka manta ƙila shi yana da ilimin abun, kuma ya san wataƙila ya ɗan fahimci matakin lafiyar dabbar, ko kuma ya san me ya kamata ya yi da zarar ya taɓa wannan abun kai tsaye. So kar ka haɗa kanka da shi ka ce ai na gani a talabishin ko na gani a kaza, ma'aikatan lafiya su ma wani lokacin sun yi, ƙila wata dole ce ta sa shi. So kar ka haɗa kanka da wannan. Haka zalika idan muka koma dabbobi irin su kare da mage da sauransu da ake kiwon su ko don gadi ko kuma a matsayin pet, irin misali dabbobin da ake so kenan, kawai mutum za ga ya ce yana kiwon wannan dabban ne kawai saboda yana son ta. Su ma akwai cututtukan da suke iya raba wa mutum, za su iya ba wa mutum, musamman na kwana-kwanan nan, ko da yake ba zan kira shi na kwana-kwanan nan ba tunda ciwon ya daɗe, amma dai yana ƙara yawaita a cikin al'umma sanadiyyar sakaci na mutane, wanda zan kira shi sakaci gaskiya. Za ka ga cewa mutum yana da kare ko yana da mage, amma bai damu da ya kula da lafiyarsu ba. Duba da dabbobin nan suna ɗauke da cututtuka masu haɗari, masu wahalar sha'ani, wanda in suka shiga jikin mutum. Misali in ka ɗauki cutar haukan kare guda ɗaya, ita kaɗai ta isa kai wa mutum ya kula da dabbarsa, musamman kare da mage. Wannan cutar haukan kare da dabbobi suke kamuwa da ita, wanda yanzu ya tsallake ya bar kare da magen ma kawai, har shanu da dawakai da tinkiyoyi da akuyoyi duk su ma suna kamuwa da ita. So amma me ya fi yawa a karnuka da maguna. So kuma shi ciwo ne mai haɗari wanda idan har mutum ya kamu da wannan ciwon kuma alama ta bayyana, to yanda ilimi ya nuna fa sai dai a mutu, ba magani. So kaga duk ciwon da aka ce maka ba shi da magani a yanzu ba a gano maganinsa ba, so kaga ciwo ne mai barazana a cikin al'umma da ya kamata mutane su halkanta, su faɗakantu, su ɗauki matakin da ya kamata. So shi wannan ciwon haukan kare, kamar yadda na yi magana, ana kamuwa da shi ne da zarar karen da ko magen da take ɗauke da wannan ciwo ta ciji mutum. Idan ta ciji mutum ko ta yakushi mutum, matuƙar an ɗan samu ɗan ƙwarzane haka a jiki, so akwai yiwuwar mutum ya ɗauki wannan ciwo in dai dabbar tana ɗauke da shi. So ka ga na farko kenan. Sannan idan yawunta ya taɓa abin da muke kira a turance mucous membrane na jikin mutum, wato wannan fatan nan ta cikin ido, wannan ɗan yaɗin ‘yar jaja-jajen nan wanda za ka ganta akwai ta a cikin baki, a duk wani ƙofofin jiki dai da ka ɗan shiga ciki akwai su, wanda daban take da fatan mu ta waje yanda Allah ya halicci wannan fata ta waje, wannan ita daban take. Wannan ta waje tana da wasu kariya da akwai abubuwan da ba za su fasa ta ba, amma ita waccan ta ciki akwai abubuwan da kawai directly za su shige.
To ita ma wannan mucous membrane, abin da muke kira mucous membrane ɗin nan, idan ya samu alaƙa, that's direct contact, in ya kasance wannan yawun dabba da take ɗauke da wannan ciwo ya taɓa wannan, to shi ma akwai yiwuwar mutum ya ɗauka, ko ya shaƙa ta cikin hancinsa, akwai yiwuwar mutum ya ɗauka. So ka gani, amma an fi kamuwa ta cizo ko yakushi. To ka gani, so ka ga shi kansa wannan ciwo, ciwo ne da yake da barazana da rayuwar al'umma da tattalin arziki. Don ko cizon mutum ya yi, idan ya aka ɗauki matakin da suka dace nan nan take, so in Allah da mutum ba zai samu matsala ba, amma akwai kashe kuɗi. Kaga yayi barazana da tattalin arzikin mutum, ko ba haka ba? Tunda kuma rigakafin da za ka yi wa wannan karen ko wannan magen kar ta kamu da wannan ciwon ba shi da tsada, wanda a yanzu ma, yanzu zancen da nake faɗa maka, a jihar Kano kyauta muke yin sa. Ka gane? So in ma ba na kyautan ba ma, na sayan ma ba shi da tsada. So ka gani, amma in ya ciji mutum, shi kuma kuɗin da zai kashe na kare kansa, wannan in an yi fa a gurbi kenan a take daga cizon an ɗauki wannan layin, shi nake faɗa ma, da yawa kuɗin. Sai ka yi wasu allurai kusan sau huɗu ko sau biyar, banda wasu magunguna da za ka sha da za su kare ka daga sauran cututtuka, tunda bakin dabban nan ba iya wannan ƙwayar ciwon za ta sa maka ba, akwai wasu cututtuka wanda su za a iya maganin su, amma waccan ita ce tafi illa. Idan kare ya ciji mutum, ba fata ba, ana so a wanke wajen da sabulu da ruwa, sabulu da aka sani na gida, kuma a bar wajen ya sha iska, kar a rufe shi. Sai dai in har jini ne yake zuba sosai, to sai a ɗaure saman wajen yanda jijiyar kaga an ɗaure, amma shi inda aka yi cizon bai kamata a rufe shi ba. A wanke wajen da sabulu da ruwa, sannan a ɗaure saman wajen in jini yana zuba. In kuma baya zuba ma, sai a bar shi haka. Sai a garzayo a zo wajen mu, za mu yi tambayoyin da suka kamata, saboda lafiyar karen da ya cizon ko dabbar da ta yi cizon tana da alaƙa da lafiyar wanda aka ciza. Daga nan abin da muka fahimta, za mu ba mutum takarda, sai je asibitin mutane domin ɗaukan matakin da suka kamata. To wannan su ne abubuwan da suka kamata mutane su fahimta, su fahimci cewa tabbas yana da kyau, yana da matuƙar muhimmanci mutum ya tabbatar da ingancin lafiyar dabbar da take zagaye da shi, ko take gidansa, ko take gidan maƙocinsa, ko take tare da abokinsa, saboda faɗawa irin wannan matsaltsaloli na rayuwa na rashin lafiya, ko har ta kai ga rasa rayuka ma gaba ɗaya. So a gurguje zan mana bayani alamomin da ya kamata mutum ya kalla a jikin dabba ya fahimci cewa eh, wannan dabbar tana da matsala, ko kuma dai ya kamata a ce an kai ta wajen likitan dabbobi ya duba ta. Na farko, kamar yadda mutane suka sani, duk abin da yake da lafiya za a gan shi yana walwala, yana rayuwa yadda ya kamata, zai ci abinci, kalar fatarsa za ta yi kyau, in mai gashi ne gashin jikinsa za a gan shi yana ɗan ƙyalli haka, haske da sauransu, ba za a gan shi birji-birji ba. So in aka ga wannan alamu, alamu ne na dabba ƙalau take. Amma da zarar ka ga dabba ta fara canja ɗabi'a, canjin ɗabi'a a wajen dabba abu ne mai damuwa da ba ma ɗaukansa da sauƙi. Yawwa, ba ma ɗaukansa da sauƙi. In dai ka ga dabbarka ta fara canza ɗabi'arta daga yanda ka saba ganinta, to akwai matsala. Idan ka ga dabbarka tana tari, tari ba irin na ƙwarewa kawai ba haka, tunda akwai, Allah ya halicce mu da mu da su ɗin gaba ɗaya, wani tsari wanda a jikinka idan misali na ɗauki mutum kash wani abu ya shiga cikin maƙogwaronka ko ya tafi hanyar iska, Allah ya halicci wasu abubuwa da za ka yi tari ka fito da shi. To ba irin wannan ɗan wucin gadi ba, su ma suna wannan. Idan ka ga abin da muke kira persistent cough, tari ne wanda ya yi, ta yi shi, ta daɗa maimaita shi, an jima ta daɗa yin sa, so wannan alamu ne na matsala. Idan ka ga kwantsa a idon dabba ko hawaye, alamu ne na matsala. Idan ka ga majina a hancin dabba tana ɗan fita, alamu ne na matsala. Idan ka ga bakin dabba, musamman wannan baƙi-baƙin nan haka na hancinsu da kan leɓen bakin, musamman irin su shanu haka da akuyoyi, tinkiyoyi, ka gan shi ya bushe sosai, kuma ba lokacin sanyi ba fa, tunda lokacin sanyi tabbas abubuwa suna bushewa, so alamu ne na matsala. Saboda nan wurin ya kamata ya kasance a ɗan da ɗan damshi-damshi. In ka gan shi ya jiƙe, alamu ne na matsala. In ka gan shi ya bushe sosai, wani lokacin ma ya ɗan tsatstsage, alamu ne na matsala. Idan ka ga dabba tana ɗingishi, ba sai an faɗa maka ba. Idan ka ga ɓarin jikin dabba, wani ɓari ya fi ɗaya girma, akwai asymmetry a jikinta, misali wani ɓarin ya fi ɗaya It's not symmetrically identical, ma'ana da nan ɓarin da nan ɓarin an samu bambanci, wani wurin ya ɗan fito, wani wurin ya shige, to alamu ne na matsala. Idan ka ga gashin dabba da ka shafa haka hannunka a kai, ka ga gashi yana fita, ba wai ka tsige ba haka, so alamu ne na matsala. Idan ka ga wani ɓangare da yake da gashi, ka ga ba gashi a jikin dabba, alamu ne na matsala. Idan ka ga ƙuraje a bakin dabba ko a kan hancinta ko a gefen idonta ko a kofatanta ko a wani sassa na jikinta ko a kan nononta in mace ce, ko ‘ya'yan marainansa in namiji ne, to wannan shi ma alamu ne na matsala. So wannan a gurguje dai su ne alamomin da ya kamata mutane su kula, su duba su gani a jikin dabbobinsu. In suka gani, to akwai buƙatar a kawo su wajen likitan dabbobi a duba su don su kasance sun samu lafiya, kar a je suna ɗauke da ciwon da zai iya shafa wa mutum. Wannan shi ne abin da yake zan iya magana a taƙaice. So akwai abin da ya kamata a ce mutum yana yi bayan da duba alamu na ciwo a jikin dabbarsa da za ta kai shi ya ɗauke ta ya kai ta asibiti don a ba ta magani ko a duba lafiyarta. Banda wannan akwai abin da ake kira rigakafi, ko Bahaushe ma ya ce rigakafi ya fi magani. Idan ka ɗauki waɗannan dabbobin, kusan cututtukan nan da suke da barazana duka akwai abin da ake kira vaccine nasu, ma'ana rigakafi, maganin rigakafinsu. Ba wai allura da za a ɗauka a yi mata ba da suke cikin kwalabe da sauransu ko ƙwayoyi, a'a, rigakafi kamar yadda aka san rigakafi na polio da ake wa mutane ko na ƙyanda da ake wa yara da sauransu. Rigakafi su ma wanda yake a cikin ƙanƙara da ake kula da shi, in ya bar ƙanƙara ya lalace da sauransu, to su ma suna da shi. So mutum sai ya tuntuɓi ma'aikatan lafiyar dabbobi, sai ya ce ina da kiwon dabbobi kaza, menene da menene ya kamata na rigakafi da ya kamata a yi musu? Idan akwai shi wanda gwamnati ta samar ma sai a yi maka. Idan kuma wanda za ka siyo ne, sai a baka shawara a ce ga abin da ya kamata a yi, a siyo kaza a yi musu. Dan wani lokacin mutane sai su ce suna so a yi musu rigakafi, in suka kira waɗanda wataƙila irin kaman ba ƙwararru ba ne a aikin likitanci ko lafiyar dabbobi, sai su ɗauki wasu allurai kawai su yi musu. Ba shi ake kira rigakafi ba. Magani daban, rigakafi daban. So wannan shi ne abin da ya kamata mutane su yi. Kamar wannan ciwon haukan kare da nake faɗa, wanda a yanzu muna da rigakafinsa na kyauta da za a yi wa mutum, so in ya kawo za a yi masa. So ka ga shi idan yau ka ji wannan ɗan ƙwarya-ƙwaryar tattaunawa tamu, za ka iya ɗauko karenka ka je asibiti na gwamnati, ka je ka ce ga karenka a duba maka shi, in ƙalau yake za a yi rigakafi. Saboda idan dabba ma ba ta da lafiya ba za a yi mata rigakafi ba, sai a yi mata magani. Ka gane? So sai a yi maka kyauta za a yi maka. So ka gani? So in ka ga mutane suka ɗauki karnukansu ko dabbobin suka kawo aka musu rigakafi, ka ga ba ma za su kamu da wannan ciwo ba, balle har ta kai da barazanar yaɗa wa al'umma. Wannan shi ne abin da ya kamata. Abu na gaba kuma shi ne maganar tsafta. Tsafta ba wai dabba ba ka ce wai dabba ce kaza, a'a, ai in ka bar wurinta ko muhallinta ya yi ƙazanta da yawa, kar ka ga tana kashi tana fitsari, eh haka Allah ya tsara ta, amma me kai kuma an yi ka da ƙwaƙwalwa da hankali da tunani da ya kamata ka gyara. Saboda idan ka bar wurin ya lalace, ya fara wari, yana waye da sauransu, so a nan ne fa cututtuka za su hayayyafa. Za su hayayyafa ta kama ta idan wanda mutum zai iya ɗauka ne wanda muke kira zoonosis, that is ciwon da mutum yake iya samu daga cikin dabba, so kaga kai ma za ka ɗauka. So yana da kyau tabbas mutane su tabbatar da tsaftar muhallin dabbobinsu ma. Inda suke kiwon dabbobin ya kasance akwai tsafta, ya kasance ba a barin taki ya daɗe a wajen. Idan ka bar taki a inda dabbobinka suka daɗe, tabbas ƙwari ba za su bar wannan wajen ba. Ƙwari kuma in suna damun dabbobinka ba za su ci abinci sosai ba, za ka riƙa ba su abinci ka rinƙa ganin ba sa girma. Sannan akwai su kansu wannan ƙwarin, akwai ƙwayoyin cututtukan da suke iya sawa wannan dabbobin. Sannan idan akwai ƙanana a cikin dabbobin, ƙwarin nan da wuri za su ci ƙarfinsu. Idan akwai mai ciki, da wuri za su sa ta ɓari. Ka gane? Mai raunin garkuwar jiki da wuri za su nakasa ta, za su zuƙe jininsu. Ya danganta da irin wane ƙwari ne. Kowane ƙwari akwai abin da yake iya sawa. So almuhimmu dai a gyara muhallin da dabbobin suke rayuwa yana da matuƙar amfani. Ko kaji ne, a gyara muhallinsu, a gyara muhallinsu, a tsaftace, a share. In an ɗan ɗauki lokaci akwai magani na feshi da ya kamata a yi don a rage ƙarfin ƙwayoyin cututtukan da suke wurin. A yi a wanke wurin da sauransu. Wannan shi ne abin da ya kamata.
Da fatan mutane za su fahimci wannan, a yi aiki da shi. Assalamu alaikum warahmatullah.